Tashar Kundin Shahara.
A halin yanzu dai jarumi Yakubu Muhammad yana shan suka daga gun mutane, musamman musulmai, akan wani fim ɗin Turanci da ya fito a ciki da aka ɗauka a kudancin Najeriya, jihar Enugu, mai suna Fatal Arrogance.
Al'umma a ƙasar mu ya ke jahilci a ƙasa.
Kuma abin da ya sa mutanen ke yin Allah wadai da abin da jarumin ya aikata shine yadda aka nuna cin mutuncin addinin Musulunci a cikin fim ɗin, kuma Yakubun ya yadda ya fito a ciki, inda mutane ke fassara abin da rashin kishin addini.
Mu je mu yo karatu da ilimi ne.
To shi ma da fitaccen mawaƙin Hausa Aminu Alan Waƙa ya nuna rashin jin daɗinsa, kuma ya yi Allah wadai da abin da jarumi Yakubu Muhammad ya aikata na amincewa da fitowa a cikin wannan fim da aka ci mutuncin addinin Musulunci a ciki.
Mu je mu nema mu samu komai. Baka zama.
Mawaƙi Aminu Ala ya wallafa bayanin nasa ne akan shafinsa na Instagram, inda yake cewa in ka ɗauke lalacewar al'ummar musulmi da ba su damu da baiwa addinin su kariya ba, kamar yadda suke zagayewa wajen yaƙin aƙida, wannan fim da ake shiryawa ba ƙaramin barazana ba ne ga zaman lafiyar al'umma a Najeriya. Hakika muna da raunin wakilci a dukkan janibi na rayuwa.
Wata rana yana zama komai.
Bari kuma ku ga kaɗan daga cikin wasu gurare da ake ɗauka a cikin wannan fim, inda za ku ga yadda mutane ke ta faɗin La ilaha illallah, Allahu Akbar.
Mu kori jahilci a ƙasar Hausa.
Kuma shi dai mashiryin wannan fim kuma mai bada umarni ba musulmi ba ne, domin kuwa sunan shi ma Anosike Kingsley Oji. Sannan su ma masu furta waɗannan kalmomi. Bari dai ku gane wa idanunku wannan al'amari.
One detailing, abi? One detailing, abi? Red, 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 red. Oba, you dey here?
You dey here steady.
Come, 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 come.
Dey that place steady.
We are the car, but we're here. Action, we come down, do the same thing. You go back, talk to him. You come back, the camera is following you. Do everything. You do as we do. That's the end of this scene. All right, this is your scene. Everybody is in shot. All right? So, an action now. We're doing Arawa Akbar.
Allah Akbar.
We're coming down, madam. Sorry.
Allah Akbar. Allah Akbar.
Now, the general come. The general come. As they come, you switch to general. He switch to this man.
Yeah.
So general go. You stay on this man. You follow general. Your concentration is this man.
Yeah, like that.
Then when they are going, you pull out, go flies, and that's the same. Right?
Go.
We unite for Gaza. We unite for Gaza. We unite for Gaza. We unite for Gaza. Justice for the oppressed. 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 United for justice. United for justice.
United for justice.
United for justice.
United for justice.
United for justice.
United for justice.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
We unite for Gaza. We unite for Gaza. We unite for Gaza.
Sai dai shi ma jarumi Yakubu Muhammad ɗin ya yi nadama akan wannan abu da ya aikata, inda ya nuna cewa ya yi abin ne a cikin rashin sani. Bari ku ji muryar jarumin.
Shi da wannan fim ɗin Wato lokacin da aka kawo min script ɗin da na duba, an nuna labari ne akan abin da ya faru a Zaria tsakanin Muslim Brothers da sojoji, inda aka kakkashe, aka harbi Muslim Brothers. So lokacin da aka kawo min, har ga Allah ban taɓa sanin akwai wani document ko littafi da aka taɓa rubutawa mai wannan sunan ba, Fatal Arrogance. So sai daga baya ne nake ji ashe akwai wani littafi da aka taɓa yi, wanda kuma gaskiya har ga Allah, kamar yadda na faɗa, ban san da shi. Amma da na karanta script ɗin, a gaskiya ban ga ɓatanci ba, saboda an nuna ne irin yadda dai abubuwan da suka faru. To sai dai ka san script wani lokaci ba lalle ba ne ya baka clear picture na labari, ko kuma wani lokaci za a iya baka, bayan ka karanta kuma idan ka zo kana yi ɗin kuma za ka fahimci akwai kurakurai, ko kuma wani ɓangaren kuma lokacin da kai baka nan kuma ya wani abu wanda kuma zai ga za a ga saɓanin haka. To lokacin ma da aka bani da labarin, sai na tambaya su waye za su ɗauki nauyin su, sai suka nuna min akwai wani human right group. Amma ka san irin wannan, in ka fiye tambaya sai aga kaman ko kana ƙoƙarin ka karɓi aikin ne ko wani abu. Sai aka ya ce wani human right ne, kuma a wajen su wannan wakilansu na human right ɗin suna zuwa, don ni kusan ma a motan su ma ake kai ni location. Saboda haka ni dama na fito ne a matsayin Muslim brother wanda ni ma aka harbe ni a hannu haka. A character na mutu, na yi kamar six scenes haka a fim. To tsakani da Allah, ni actor ne, ba ni da wani hannu a ciki, ba ni aka ba aikin ba, ni kawai an kira ni a matsayin jarumi in yi interpreting role. To amma ko da muka zo muna aikin, tsakani da Allah, kamar yadda na faɗa, akwai inda na ga kurakurai, kuma na yi ƙoƙarin in ja hankalin masu fim ɗin domin su gyara. Hasali ma yadda na tambaye su, na ce, to me yasa irin wannan labarin za ku kai shi Enugu, tunda mutanen ba Hausawa ba ne, ba su jin Hausa mu, kuma yawanci ba wanda za su za ga ba musulmai ba ne, saboda in aka ce duka musulmai ne za ga kowa ya ƙoƙari ya interpret role ɗin shi daidai ba tare da ya kauce ba. Sai suka ce a ai haka aikin da yake dai, irin dai ka gane, a dai ɗauki maganan ka dai kaman ba ɗauki dai maganan ka ba dai, kaman ya kake musu shishigi haka. To akwai kuma wani abu wanda dole ne wanda yake misali Muslim brother ne kai, kowa ba ma musulmi, a san matsayinka na musulmi ma an ka gani dole ya ɗaga ma hankali. Akwai hoto da ya dinga yawo na Mr. Pete Edochie wanda ya saka kaya haka, kuma ga kwalbar giya a hannunsa da nan da wata yarinya. To wannan na so in wayar wa jama'a da kai. Wayar da zan yi shine, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan hoton ba fim ɗin yake ba. Suna shashancin su ne kawai suka ɗauka kafin a ce action.
Shin ko shi jarumi yana da damar ya ce to a'a, baya son inda ya fito a bar shi a cikin fim ɗin, ko ya nemi a cire, ko akwai irin wannan hurumin?
Eh, akwai hurumin. To amma hurumin yawanci za su ce maka to shikenan, za su cire ka amma za ka biya su damage. To a halin yanzu zaɓi biyu na ba wa su masu fim ɗin, cewa idan har ba za su gyara ba, misali let's say a ce ma sun ce a'a ba za su gyara ba, to a shirye nake da in ba su kuɗi su cire ni daga cikin fim ɗin, saboda wai aka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Shin daga lokacin da aka fara waɗannan maganganu, ko akwai wata irin ya Allah ko barazana ko wani abu da ka fuskanta?
A babu wata barazana, sai dai kawai zagi da tsinuwa. To kuma wannan dole ne ɗan adam sai kai masa uzuri, saboda duk wanda ya ga wannan misali a irin wannan halin dole kuma ya ga da nasa a ciki sai ya ji ba daɗi.
Shin tun da ka fara wannan fim ɗin ko har zuwa yanzu da cece kucen da ya haifar, ko kana da na sanin shiga fim ɗin?
Eh, gaskiya na yi da na sani, saboda a farko na shiga ne da kyakkyawan niyya, to kuma kaga da abubuwa suka dole za ka ji ba daɗi. Tunda wani zai kira ka ya ce, haba Malam Yakubu, ya kai haka, ya ka fito a garanci? To ai shi a harkar mu na fim kakan iya fitowa a boka, za ka iya fitowa a malami, za ka iya fitowa a ɗan sanda, za ka iya abin. To amma ba laifi ba ne wannan, amma idan jigon fim ɗin ma ya saba, zai saba ma wasu, to bai kamata ka fito ba. Abin da sa ne da na sani shine ni ba na son negative public. Na fi so duk lokacin da za ka ji sunana, insha Allah ka ji wani abu ne na mutunci, na kyautatawa. A tunanina akwai mutanen da ba a yi musu daidai ba, misali wanda kusan kowa ya sani, misali lokacin da aka yi ta, saboda shi rai na ɗan adam bai kamata a ɗauke shi ba ko ya yi misali. To sai aka ga fim za a yi wanda za a fayyace gaskiya ga abin da ya faru, to sai na ce to bari in shiga.
Kori jahilci a ƙasar Hausa, shi amma hita.